الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan rana, kuma barkanmu da azumi yau, wannan rana ta 14 cikin watan azumi, wata mai albarka, wanda ya zo daidai a shekara, azumi mai albarka na shekara 1447, wanda ya zo daidai a kwana 3 cikin watan Fabrairu shekara 2026. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya karɓi ibadunmu. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تزرعون سبع سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. وقال الملك ائتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن، إن ربي بكيدهن عليم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تبارك وتعالى: قال ارجع إلى ربك.
ثم يأتي من بعد.
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. Wannan aya dai tana nuna mana, me take nuna mana? Tana nuna mana yaya halin annabawa take da rahama da kuma jin tsoron Allah da hikima. Kuma a lokacin da shi sarkin Misra ya yi mafarki, ya ce shi fa ya yi mafarki, mafarkin da ya yi shi, ya ga wasu shanaye manya-manya guda bakwai, kuma da wasu shanaye lalatattu haka wanda ba su da jiki, dukansu suka fito daga wannan kogi da ba shi da ruwa. Sai ya ga kuma wannan ƙananun suka hahhaɗiye wannan manya-manya. Kuma bayan haka sai ya ga wani, sai ya ga totuwa na alkama, Koraye shar masu kyau, kuma sai ya ga wasu busassu. Sai ya ga waɗannan busassu suka cinye korayen. Sai abun ya bashi mamaki. Sai ya ce wannan mafarkin ya yi shi kuma ya ƙara yin bacci, an ƙara maimaita masa. Abun ya bashi mamaki. Sai ya tambayi waziransa da muƙarrabansa da mutanen nan, an kira waɗannan mutane da suna wai su 'yan sihirin nan, duk 'yan sumbun nan, aka tambaye su, shin menene mafarkin wannan da nake ta gani, nake ta gani ɗin, mafarki na ɗin shi menene ne? A mun fassararsa. Da suka kasa gane fassarar mafarki, ba su ce mishi mu fa mun kasa gane wannan mafarkin ba, kuma ba su ce Allahu alam ba. Su lokacin su kafirai ne. Sai ya ce, to wannan mafarkin ya ɗaure mun kai, yaya zan yi? Yana ta magana a haka, sai wannan yaro da aka sa shi tare da Sayyidina Yusuf kurkuku, wanda Sayyidina Yusuf ya ce mishi, idan ka fita kuma ka tuna ni ko kuma ka ambato sunana a gaban shugabanka, la'alla ko Allah zai kawo mafita a cire ni daga cikin wannan kurkuku. Shi kuma yaron, shaiɗan ya mantar da shi cewan wani abu ana, wani mutum ana ce mishi Yusuf ma ya manta da shi. To lokacin sai shi yaron ne ya tuna wannan mafarkin, ya tuna wannan maganan Sayyidina Yusuf da ya ce mishi, idan ka fita ka ambato sunana a gaban shugabanka, la'alla ko Allah zai kawo mafita, za a cire, za a fidda ni daga wannan kurkukun.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف، يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Yusufu, to shine bari mu koma baya kaɗan. Wannan yaron nan da yake matsawa shi shugaba giya yana sha, to shine ya ce masa, menene ya ce masa? To ya ce masa, a'a, tunda waɗannan gaba ɗaya sun gaza fassara maka wannan ilimin, akwai wanda zan je in kirawo shi, in bari in je in tambaye shi ya mana fassaran wannan mafarki. A lokacin ne waddakara ba'da ummatin, sai waddakara ma'ananta da a larabce ya tuna. Sai ya tuna bayan wani lokaci cewan ashe Yusuf ya ce mishi ambato shi, kuma ya san cewan shi Yusuf ɗin yana fassara mafarki, domin mafarkin da ya fassara musu a baya ya tabbata. Shine ya ce wa sarkin, to ai wannan Yusufu wanda aka sa shi a kurkukun nan, shi ya iya fassarar mafarki, domin ya fassara mana mafarkanmu guda biyu da ni da wancan, kuma ga mafarkin duka abin da ya faɗa mana ya zo daidai. Bari na je in tambaye shi. Ka aike ni, fa arsilun, ka aike ni gurinsa, na je na tambayo shi. To shi sai yaron ya je kurkuku, yana shiga sai ya ce, Yusufu ayyuhas siddiqu. Ya kira shi da as-siddiqu domin shi mai gaskiya ne, kuma ya tabbatar da gaskiyarsa, domin sun zauna lokaci tare da shi a cikin kurkuku, sun yi zaman tarayya, kuma ya ga abubuwa iri-iri na tsoron Allah da na gaskiya a tare da shi a cikin kurkuku. Shi yasa ma ya kirawo shi da as-siddiqu. Ya ce, Yusufu ayyuha siddiqu, aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun.
Sai ya ce mishi ga irin mafarkin da shi shugabana ko shi sarkin garin ya yi, shi yasa an turo ni an ce in zo in tambaye ka menene fassaran wannan mafarki. Kuma kamar yadda shi shugaba ya gani ya gaya mishi, bai ƙara ba bai rage ba, haka daidai ya kai ya gaya masa. Shi Sayyidina Yusuf shi annabi ne, bai ce mishi kai na ce maka ka ambato sunana a gaban shugabanka ko Allah zai kawo mafita na fita daga wannan kurkuku ba, dan haka ba zan fassara muku wannan mafarkin ba. Kuma bai ce masa ku kafirai ne, duk abin da ya san Sayyidina Yusuf wannan mafarki me yake, to bai ce ku je duk abin da ya same ku ya same ku, bai faɗa haka ba, bai faɗa ba. Ku duba rahamar annabawa da hikimarsu. A haka sayyidina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza stansahaka ahadun fastansah lahu walau kana kafiran. Idan mutum ya nemi wani fatuwa ko wani magana daga gare ka, ka bashi ansan ko da shi kafiri ne. La'alla wannan nasiha idan ya musu ko za ta sa su musulunta. Shine hikiman cikin wannan abu. Sayyidina Yusuf bai ce komai ba, bai ga mishi komai ba. Bayan sallama da suka yi, sai ya bashi a take an san wannan mafarkin, sai ya fassara mishi. Na'am.
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Qala tazra'una 7 sinina da'aban aw da'ban. Ta karantu ne da ƙira'o'i guda biyu. Wani ƙira'a tana ce da'aban bisukun da jazma kenan, wata ƙira'a kuma tana ce da'aban. Ma'ana da'aban a jere shekaru 7 wannan, kamar yadda kuke yin a noman ku al'adance tun da kuna jerawa kuna yi, to ku yi irin shi, kuma ku yi shi da tsanani da ƙoƙari, ku yi shi da ƙarfinku. Shine tazra'una 7 sinina da'aban fama hasattum fazaruhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Amma fa idan kun yi noma ba kamar na kullum ba, idan kuka tara wannan shukan da kuka yi kuka girbe shi, to sai ku sa ku bar shi a cikin totuwarsa, kada ku je ku cire shi daga totuwa kamar yadda da kuke yi. Domin idan kun cire shi daga cikin totuwa ɗin, zai yi susa za ta shiga, wato ƙwari za su cinye, zai lalace. Idan kuka shuka, ku gani bayan ya fassara mafarki kuma ya ce musu yaya za su yi idan har sun yi shuka. Komi idan kuka shuka shi, in ma masara sai ku bar shi a cikin zangarniyan shi, in ma a hatsi ku bar shi a cikin inda hatsi ne sai ku bar shi a cikin zangarniya. Idan kuka shuka masara ku bar shi a cikin totuwa, idan kuma kuka shuka gero sai ku bar shi a cikin soshiyan shi. Duk dai ko alkama sai ku bar shi a cikin kan alkaman shi, ko menene ku bar shi a cikin abun da kuka fitar da shi, saboda kada ya lalace. Idan zarar kuka cire shi a wannan lokaci, susa ko ƙwari za su zo su cinye shi. Da fatan an gane. Sai ya ce musu idan kuka cire wannan, kowanne ku bar shi a cikin shi, kada ku cire shi, sai dai kaɗan wanda za ku ɗau ku ɗiba daga shi ku cinye, sai wanda za ku ci ku da iyalanku, sauran sai ku bar shi, kowa ya bar nashi a cikin lambu, a tara a cikin lambu a bar shi, a'a, a cikin wannan rumbu, afwan, rumbu, a bar shi a cikin rumbu, a rufe shi saboda kar ƙwari su samu su shiga mishi, domin abin da yake zuwa gaba za ku ji.
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون.
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. Bayan wannan shekaru guda 7 wanda kuka shuka a ciki kuma kuka girbe a ciki kuka bar shi, to hakan nan akwai shekaru masu wuya, masu wahala, shekarun yunwa, wanda shekaru 7 gaba ɗaya ba za ku samu ruwa, ruwan sama ba za ku samu ba. Don haka duk gonaki za su bushe, duk dabbobi za su ji ƙishi, ba za ku samu madara daga cikinsu ba, ba za ku samu dai wani abu. Wannan shine sab'un shidad, su ne shekaru masu wahala, masu wuya, shekarun yunwa kenan. Da fatan an gane.
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. Wato a wannan sai akwai bayan wannan shekara 7 masu wahala, shekara za ta zo, za a yi ruwan sama, kuma za ku matsa riɗi ne, za ku yi a su inabi ne, duk dai za ku samu alhairu, ruwa zai zo, gari zai gyaru, duk abin da kuke so zai zo. Fihi ya'sirun, wato ruwa ne zai sauka muku, ruwan sama. A cikin suratu Amma ana cewa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja. Shine a nan kuma ya zo ya'sirun, can kuma ya zo mu'sirat. Da fatan an gane. To shine ya ce shekara ta 7 ita ce wanda za ku ji daɗinta, duk za ku samu ruwan sama, za ku koma ga yanayinku na da kamar yadda kuka saba, ruwan sama ya zo muku kowane shekara ɗin.
وقال الملك ائتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن، إن ربي بكيدهن عليم.
Wa qala al-maliku tuni bih. Da aka zo, yaron nan ya zo ya yi bayani wa shi shugaba, sai ya gamsu, sarkin ya gamsu da fassara wannan mafarkin da Sayyidina Yusuf ya fassara masa. Sai ya ce a je a kawo shi shi Sayyidina Yusuf a nan. Sayyidina Yusuf da aka je mishi kurkuku aka ce ka zo, shugaba yana kiranka, ya ce fa ba zai tafi ba, ba zai fita daga cikin wannan kurkukun ba. Sai aka ce me yasa? Ya ce mishi ka je gurin shugabanka ya koma ya tambayi matan nan wanda suka yayyanke hannunsu, wannan zargi da tuhuman da ake mun, da aka saka mun, hal gaskiya ne na yi koko ba gaskiya na yi abun ba, kawai zargi ne aka mun a dalilin shi kuma gashi an zo an ɗaure ni a kurkuku. Sai dai aka saukar mun wannan zargin da ake mun, aka wanke ni daga shi, sannan zan san ni menene tukunna zan fita. Ba zan fita kuma kowa yana mun gani da wannan tuhuman da aka ɗaura mun shi ɗin. Don haka ni ba zan fita haka ba. Sai aka wanke ni daga wannan zargin da aka ɗaura mun domin ba ni na yi shi ba.
إن ربي بكيدهن عليم.
Ubangiji na yana sane da wannan kaidin da suka ɗaura mun ɗin. Kaidi ne na mata, makirci ne suka yi mun. To Ubangiji Allah shi shi kaɗai ya san wannan, kuma shi shi kaɗai shaida na. Don haka ka ce wa shi shugabanka ni ba zan fita ba sai an wanke ni daga wannan zargin.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق، أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Sai aka ce shi sarkin ya tara duka mutanen garin, sai ya kira matan nan, sai ya kira kuma matar hakimi, wanda ita ce ta fara neman Sayyidina Yusuf ɗin, tana so ta faɗar da shi a cikin wannan laifin. To so kuma ita bata san cewa shi annabi ne, shi annabi ne, Allah ya kare shi da kariyarsa daga cikin yin laifi kuma daga faɗuwa cikin laifi da kurakure. To da ya tara su, sai aka tambaye su, ku menene kuka yi da menene gaskiyar maganar da ta faru tsakaninku da Yusuf? Waye ne mai laifin? Sai suka ce a gaskiya mu ne masu laifi, ba shi ne da laifi ba, mu muka neme shi, saboda mun ga kyau shi ɗin ya mana sosai, kuma har yana fitar da mutum daga hankalinsa, shi yasa mun yi hakan. Sai matar hakimin ta ce, to yanzu tun da gaskiya ta yi halinta, gaskiya ta bayyana, to ni ma zan faɗi gaskiya, ni ce ma na neme shi, ba shi ya neme ni ba, domin shi yana daga cikin ga abu na 'yan gaskiya, shi yana da cikin masu gaskiya, shi ba shi da kowane laifi, duka laifin nawa ne.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. Wannan magana kuma shi Sayyidina Yusuf ne ya faɗa, ba matar hakimin ba ne. Shi ya faɗa. Ya ce shi mai gidan shi, shi wancan hakimin, ina so ya sani ni ban ci amanarsa akan iyalansa ba, kuma ni ban yaudare shi ba, domin Ubangiji Allah ba zai taɓa ba mai yaudara ko mai cin amana nasara ba, kuma ko da yaushe Ubangiji Allah sai ya fallashi mai yaudara, mai cin amana, kuma ba zai taɓa shiryar da shi ba.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Sayyidina Yusuf a cikin tawadu'i da cikin nutsuwa da ladabi ya ce, ni ba zan tsirar da kaina daga laifi ba, domin a ƙarshe dai ni ma ɗan adam. Ko da yaushe mutum yana cikin kuskure, yana cikin laifi. Don haka ba zan ce muku ni ba na yin laifi ba. Inna rabbi ghafurur rahim, sai dai Ubangijinmu kuma mai gafarta wa bayinsa zunubansu, shine zai gafarta mana duka.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي.
الكتاب القرآن تزوفر من الهراب
فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي.
Falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. Sai sarki ya ce, ku kira mun shi saboda zan mai da shi daga cikin muƙarrabaina. Zan mai da shi cikin muƙarrabaina wanda sun fi kusa da ni. Falamma kallama qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. A lokacin da shi Sayyidina Yusuf ya zo gurin shi shugaba ɗin, me ya ce? Ya ce mishi innaka al-yawma ladaina makinun amin. Kai yau kana tare da mu, kai ne mai aminci wanda za mu baka wani shugabanci a cikin wannan ƙasa. Don haka kai kana tare da mu, kuma shine shugaba ya ɗauke shi shine na hannun damansa.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Sai Sayyidina Yusuf ya ce wa shi sarki shi ya yadda zai zauna da shi, amma ya ba shi ma'ajiya, ya ba shi shugaban ma'ajiyan garinsu. Duk ma'ajiyan garin a hannun Sayyidina Yusuf ne take. Duka ya tara a wajensa yake, saboda shi ya ce mishi inni hafizun alim, ya ce mishi ni fa zan kula maka da wannan, kuma zan kiyaye maka, kuma zan kare maka wannan amanarka na cikin ƙasanka ɗin.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض، وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. Ubangiji Allah mai girma ya ce wa kazalika makkanna li Yusufa fil ard. Haka ne an kafa Sayyidina Yusuf kuma aka bashi iko akan Misra, aka bashi sarauta, aka bashi izza akan ƙasar Misra, zai ya zama sarki, zai yi abin da ya ga dama a cikin gari na alheri. Allah ya ce nusibu bi rahmatina man nasha'u, za mu sa wanda muka ga dama a cikin rahamanmu, za mu bashi duk karamci da sarauta da mulki da izza. Ubangiji Allah mai ba bayinsa duk wanda ya ga dama zai iya bashi. Da ina Sayyidina Yusuf yake? Daga cikin rijiya aka cire shi, aka je aka sai da shi kaman shi bawa ne bayan shi annabi, kuma gashi irin wahalhalun da ya shiga. Aka je aka ɗaure shi a cikin furzin kurkuku, ya zauna shekaru a cikin kurkuku, a wulaƙance a cikin kurkuku bayan shi annabi ne. Kuma bayan haka gashi Ubangiji Allah ya mai da shi sarki ne na gari wanda kowa ya zauna a ƙarƙashinsa. Wannan iko ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Wala ajrul akhirati khairun lil ladina amanu wa kanu yattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan wanda aka ba wa Sayyidina Yusuf, wannan lada ne a duniya da alheri ne da sakayya a duniya Ubangiji Allah ya bashi. Kuma amma ladan lahira ya fi wannan. Lada na lahira ya fi na duniya ma ga wayanda suka yi imani da Allah kuma suna jin tsoron Allah, suna bin umarnin Allah, suna yin aiki da tsoron Allah. Kun san annabawa ko motsi suka yi sai sun tuna Allah, suna jin tsoron shi a kai. Ko wannan abu na mutum ya zo ya ajiye, sun ɗauka za su motsa ko su wuce, za su ga kamar wannan ɗauka wanda suka yi suka ajiye shi haka kamar laifi suka yi. Tsabar tsoron su ma Allah. Haka waliyai da salihai suke. To shine Ubangiji Allah ya ce wala ajrul akhirati, amma ladan lahira ya fi daɗi kuma ya fi kyau ga waɗanda suke jin tsoron Allah.
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
To, a lokacin da wannan duka cikin sab'un shidad Wa'annan shekaru masu wuya, masu wahala, masu wahala, wanda Sayyidina Yusuf ya fassara su a cikin mafarki na sarki. To kuma haka mutane da yawa, wa lokacin da ya ce wa amun fihi yughasun nas, mutane za su zo su nemi taimako daga wajen ƙasansu, domin ƙasashensu na wajajensu nan gaba ɗaya abun ya shafa. To mutane daga ƙasa daban-daban suna zuwa suna neman taimako na neman abinci a wajen ƙasar Misra a ƙarƙashin Sayyidina Yusuf, ƙarƙashin mulkin Sayyidina Yusuf. To shine ‘yan uwan shi ma suka tashi daga garinsu sun zo neman taimakon neman abinci, siyan abinci. Suna shiga wa Sayyidina Yusuf, suka shiga wa Sayyidina Yusuf, to shi ya gane su, amma su ba su gane shi ba, domin yanayin ƙara kyau da ya yi, yanayin girma na sarauta, yanayin ni'iman da yake ciki, har sun kasa gane shi wannan waye ne. Suna tsamman sarki ne, shugaba ne kawai na Misra, ba shi ɗan uwansu da aka jefa. Su a nasu tunani, shi tun da aka jefa shi a rijiya babu, ya riga ya mutu ma har an mance da shi. Ashe shi ne wannan. Shi ne Sayyidina Ibnu Abbas a wani fassarar shi ya ce tsakanin jefa shi da a rijiya da tsakanin haɗuwan shi da ‘yan uwan shi, shi Sayyidina Abbas ya ce shekaru 22. Amma mai fassara wannan takaddan ya ce tsakanin shekaru 40. Allah shi shi kaɗai ya sani, da su malamai su suka sani. Ya ce shekaru 12, mai fassarar takaddan nan kuma ya ce shekaru 40. To don haka da suka shiga, don tsabar yawan lokaci da shekarun da suka ɗauka ya shiga tsakaninsu, sun kasa gane shi wannan waye ne. Waja'a ikhwatu Yusuf fadakhalu alayhi fa'arafahum wa hum lahu munkirun.
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. A lokacin da Sayyidina Yusuf, ‘yan uwan shi nan suka zo, shi ya gane su, sai ya ce musu, ku wannan daga wani gari kuka taho? Sai suka ce masa, mu mun zo daga garin Kana'an, garin su sunanta garin Kana'an, mun zo daga garin Kana'an. Sai ya ce musu, anya ba ‘yan leƙe-leƙen asiri ne kun zo kun samu idanuwa kuna so ku yi leƙen asiri na? Sai Sayyidina Yusuf, sai suka ce mishi, a'udhu billah wal iyazu billah, qalu ma'azallah, shine wal iyazu billah, mu ba abin da ya kawo mu kenan, mu fa mun zo daga garin Kan'an, mu yaran annabin Allah Yaqub, mun zo neman taimako na siyan abinci a wajen ku ne. Sai ya ce musu, shin kuna da wani ‘yan uwa ban da ku? Kuka ce duk ku babanku ɗaya ne. To amma shi kuma yana so ya iso ga ɗan uwan shi ɗin da ya rage. Ya ce musu, kuna da wasu ‘yan uwa ban da ku ta wajen babanku? Suka ce eh, akwai biyu, ɗayan ya tafi jeji kawai sai ya halaka a can, amma ɗayan gashi nan yana wajen babanmu a can, saboda babanmu shi wancan wanda ya halaka ɗin yana son shi sosai, ya fiffita mu a kanmu gaba ɗaya. Shi ne wannan wanda yana wajen shi kuma da wanda ya halaka ɗin mamarsu ɗaya, mamarsu ɗaya. Shi yasa yana shinshina ƙanshin wancan akan ɗan uwan shi nan, shine yana riƙe da shi, yana tunatar mishi da wancan ɗan uwan shi wanda shi babu ɗin. Shine mu kuma yanzu mu 10 muka zo karɓan abinci, siyan abinci.
Shi kuma Sayyidina Yusuf sai ya ce musu,
قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
Sai ya ce musu, ya musu liyafa mai kyau, ya ba su masauki mai kyau, aka ce a kula da su, abinci ne, sha ne, ya nuna musu dai karamci mai kyau. A ƙarshe da ya ba su wannan abincin da suka nema, sai ya ce musu, idan za ku ƙara komawa siyan abinci, kada ku ƙara zuwa ba tare da ɗan uwanku ba. Idan har ba ku zo mun da wancan ɗan uwanku ɗaya na gurin baban shi, kada ku ƙara zuwa nan garin. Kuma malamai suka ce abinda Sayyidina Yusuf duka ya faɗa musu wahayi ne daga Ubangiji Allah. Allah ne ya umurce shi da yayi hakan, da fatan an gane. Allah ne ya umurce shi da yin haka, sannan shi ma sai ya gaya musu. Sai ya ce musu, ala tarawna ana anni ufil kaila wa ana khairul munzilin? Ba ku ganni ba, ni na muku kyautatawa na liyafa mai kyau, kuma na kyautata muku akan masaukinku. Gashi na riƙe ku, na muku karamci, kuma na muku awu mai kyau. Don haka ko don dalilin wannan, idan za ku zo ku yadda da ni, ku zo da ɗan uwanku, sai na gan shi da idona, saboda na tabbatar cewan ku ba 'yan leƙen asiri ba. Ya yi hakan ma saboda yana so su taho mishi da wannan ɗan uwan shi. In ba ku kawo min shi ba, kada ku sake zuwa cikin gari. Kuma dole sai sun koma, saboda yunwa ce a garin take. In ba su zo sun nemi taimako a nan ba, to me za su ci? Ga ba ruwan sama.
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Fa in lam ta'tuni bihi fala kaila lakum indi wala taqrabun. Yace to idan ba za ku zo da ɗan uwanku ba, to ba ku da wani abu a gurina, ba ku da wani abu a wajena, kada ku yadda ku shiga wannan garin nawa.
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Qalu sanurawidu anhu abahu wa inna lafa'ilun. Dake sun saba, daman sun saba, sai suka ce za mu yi duk ƙoƙari, duk ƙoƙarin da za mu yi mu faɗa wa baban shi, za mu san yadda za mu shiga mu fita har baban nashi ya yadda ya ba mu mu taho maka da shi. Daman sai mun yi ƙoƙarin haka, kuma mun san za mu iya yin shi.
وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم، وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. Sai Sayyidina Yusuf ya ce wa yaran shi ma wanda suke mishi aiki, ya ce to ku maida musu da kuɗi ko abubuwan da sun zo za a canja musu da kayan abinci ɗin, ku mayar musu a cikin kayansu, ku ɗaure ba tare da su sun sani ba. Idan sun koma garinsu, sun je wajen iyayensu, za su koma dawowa. Idan suka ga wannan kuɗinsu ko abin da suka zo za su siya iya abin nan kayan abinci da shi, idan suka gan shi, domin su annabawa ne, ba sa cin haram, ba sa cin haƙƙin mutum. Shi yasa da ya ce daga sun gani za su koma su dawo, saboda za su ce ko ka mance ne, ka manta da wannan kuɗin ka saka shi a kayan mu, za su mayar mu. Ya ce ba za su taɓa cin, ya san su, ya ce ba za su taɓa cin haƙƙin mutane ba. Don haka ku mayar musu da wannan Kuɗin ɗin ku sa shi a cikin kayansu ku ɗaure, sai ku ba su, idan sun je garinsu za su gani su koma su zo. Don duk da haka ya yi haka, so yake su dawo da ɗan uwan nasu ne.
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. Sayyidina Yusuf sai ya tuna da Sayyidina Isa a wannan wajen. Suka ce mishi, ya babanmu, mu da muka je siyan abincin sai suka ce mana ba za mu ƙara komawa gare su ba. Shugaban ƙasan ya ce ba za mu ƙara komawa mu shiga garin shi neman abinci ba idan har ba mu zo mishi da ɗan uwanmu ba, domin suna gani kamar mu mun zo muna neman ido ne, mun sa musu ido ne a gari, ko mun zo muna leƙen asirinsu ne muna kaiwa wani guri ko mu kai shi wani waje. Don haka shi bai yadda ba da cewan mu ‘ya'yan annabi ne, kuma akwai wani ɗan uwanmu ya saura a wajenka, ya ce kada mu ƙara zuwa sai mun zo musu da wannan ɗan uwan namu. Sai Sayyidina Yusuf ya ce menene?
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
To a yayin da suka ce ma babansu ya aiko musu ƙaninsu tare da su wajen shi shugaban ya gan shi, sai suka ce mishi wa inna lahu lahafizun. Sai ya tuna wancan kalma na hafizun wanda suka yi wa Sayyidina Yusuf din. Shine ya ce wa inna lahu lahafizun. Qala hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl fallahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahimin. Sai su ya ce musu, a'a, haka kuma in ƙara aiko shi tare da ku, zan amince da ku saboda in yadda da ku, in ba ku shi sai ku je kuma ku halakar da shi kamar yadda kuka yi da wancan ɗan uwan shi na da. Ba zan iya yin haka ba, domin wancan ma kun yi mun alƙawari, amma alƙawarinku ba ku cikata ba, kuka je kawai kuka damun da ɗan uwan shi, wato yayan shi, kuka zo mun da shi, kuka zo mun da cewan babu shi ya halaka.
فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
Baban ya ce, ni ban yadda da ku ba kuma ba zan yadda da ku ba. Allah shi ne mai karewa, Allah shi ne mai kare mutum daga duk wani sharri, kuma shi ne arhamur rahimin, shi ne mai rahama ga bayinsa da bayinsa, kuma shi ya fi tausayawa mutum akan iyayensa ma.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير.
To a yayin da suka buɗe kayansu wanda suka taho da shi, sai suka ga kuɗin hatsi, kuɗin kayan abincin nan a ɗaure a cikin kayansu. To wannan ya ƙara musu ƙarfin gwiwa na cewa su ce su sa babansu ya ba su ɗan uwansu ya su tafi da shi gurin sarkin. Sai suka ce wa baban, kaga wannan sarkin babu wanda ya kai shi karamci, ya mana liyafa mai kyau lokacin da muka tafi, ya kyautata mana, ya mana karamci, gashi yanzu kuma har kuɗin da muka tafi da shi saboda mu siya kayan abincin nan, gashi kuɗin ma ya mayar mana, ya mayar mana muka taho da shi. Da fatan an gane. Don haka ko don wannan karamcin, ko don wannan karamcin, don Allah ka ba mu ɗan uwan namu mu je da shi ma wannan sarki, tun da shi ya nemi haka.
ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير.
Wa namiru ahlana wa nahfazu akhana wa nazdadu kayla ba'irin. Wa namiru ahlana, wato idan muka je da ɗan uwanmu za mu zo da gadonsu, kuma za mu zo da abinci mai yawa, kuma za mu kare ɗan uwanmu. Wa nazdadu kaila ba'ir zalika kailun yasir. To wannan abincin da shi sarki ya ba su ɗin, ya auna musu, shi Sayyidina Yusuf kenan. A abincin da ya ba su daman na mutum ɗauri ne akan raƙuma guda 11 ya kamata ya ɗaura musu. Shi kuma ya ba su 10, ya ce sai ya ga ɗan uwansu ɗayan nan sai ya dawo tukunna zai cikata musu wannan ɗaurin da ya ba su na abinci na mutum 11. To yanzu za su ɗauki na mutum 10 ne kawai su tafi, sai sun zo da ɗan uwansu sai a cikata musu. Shine suka ce wa baban, idan ka ba mu ɗan uwanmu muka tafi da shi, to wannan abincin za a ba mu, za a cikata mana na mutum ɗaya, sai ya zamanto kamar ɗaurin raƙumi guda 12, sai mu 11, sai mu taho da shi.
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم.
Alkawari mai gaskiya, sai kun bani alkawari ba irin wancan alkawarin da kuka yi na baya ba. Wannan alkawari kuma za ku rantse mun akan wannan alkawarin cewa in kun tafi da ɗan uwanku za ku koma dawowa mun da shi, ba wai za ku bar shi ba, kuma za ku kyare shi, za ku kiyaye shi, kuma za ku kiyaye akan wani abu ya same shi na sharri. Don haka ni in ba ku yi mun haka ba, ba zan ba ku wannan ya ganin ku ku tafi da shi ba. Wallahu ala ma naqulu wakil. Ubangiji Allah kuma shi za ku sa shi shaidan mu, kuma za mu yi tawakkuli gare shi akan za ku tafi da ɗan nan da yaron nan kuma ku dawo mun da shi.
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. Sayyidina Yusuf yaran shi annabawa ne. Bayan annaba Sayyidina Yaqub yaran shi annabawa ne. Bayan su annabawa ga sunan samari kyawawa, suna da kyau sosai, kuma yanayin tashinsu duk irin tashinsu ɗaya, kuma mutum 10, maza 10, ga kyau, ga tsayi, ga jiki, ga ƙarfi, ga hikma, ga basira, ga iya magana. To su guda 10.
An haɗa musu da ƙaninsu 11. Ya ce musu, idan kuka tafi ƙasar Misra, kada ku shiga ta ƙofa ɗaya, don ya ji musu tsoron ido, kar ido ya same su. Kun san ido a gaskiya ne ai. Ido idan ya samu mutum, babu abin da ba zai yi masa ba. Shi ne sai ya ce musu, kada ku shiga ta ƙofa ɗaya, ku shiga ta ƙofofi daban-daban daban. Kada ku taru duka ku shiga cikin ta ƙofa ɗaya saboda kar ido ya same ku. Ya bani la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Wa ma ughni ankum min Allahi min shay. Ba ni ne kuma wannan maganan da na faɗa muku kawai tawakkuli na ga Allah, ba ni ne zan kare ku ba, kuma ba zan iya hana ku daga abin da Allah ya ƙaddara muku zai same ku, amma kawai za mu yi saboda mun yi tawakkuli ga Allah ne muka yi haka. Annabi ne, na ce muku motsin annabi ma tsoron Allah ne. Sai ce ba ni ne ba zan kare ku ba, Allah ne mai kare ku, kuma ba zan iya taɓa hana ku daga ƙaddara ta Allah idan ta same ku. Don haka kawai na faɗa muku ba don kuma ba illa hukunci ne na Allah. In ya so ya samu ya ba ku ya sa ku a cikin ƙaddaransa, in ya so ya kare ku, in ya so duk abin da ya ga dama zai yi da ku, saboda inil hukmu illa lillah, hukunci ya koma gare shi. Alaihi tawakkaltu, ni ma na yi tawakkuli gare shi, wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun, kuma gare shi duk mai masu imani suna tawakkuli gare shi, suna jingina duk lamarin su gare shi. Kuma Allah ya ba mu mu ma ikon mu yi tawakkuli gare shi, kuma mu jingina duk lamarin mu gare shi. Allah ya karɓa ibadunmu, kuma Allah ya karɓa duk abin da muka yi daidai, abin da muka yi kuskure kuma Ubangiji Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.